Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan lokaci wanda aka zaɓi ƙaramar hukumar mayar a jihohin arewa maso yamma guda bakwai, an zaɓi jihar Katsina, kuma a jihar Katsina aka zaɓi ƙaramar hukumar Daura. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka an zo ne ko kuma sun zo ne domin ƙaddamar da taro na masu ruwa da tsaki akan wannan al'amari, wanda kuma sun zo ne domin su wayar da kawunan mu, su mana bayani yadda wannan aiki yake da shawarar da za su bada. Mu ma kuma idan muna shawarar za mu bada ko tambayoyi, ƙofa a buɗe take ne. Saboda haka ina kira a gare mu, mu nutsu, mu saurare su, ba da goyon baya don mu amfana da wannan abu.
Maza da mata, assalamu alaikum. A makasudin wannan taro yau a Daura, a wannan ƙaramar hukuma mai dogon tarihi mai kuma albarka, kamar yadda Honorable Chairman ya faɗi, shiri ne na gwajin ƙidayar jama'a ta ƙasa. Kamar yadda dai mai girma chairman ya faɗi, idan Allah ya kai mu April next year, 2023 kenan, za a gudanar da ƙidayar jama'a ta ƙasa. Wannan gwajin ba ko ina ake yin shi ba, kuma ƙaramar Daura a wannan yanki na gabas maso yammacin Najeriya, wanda ya ƙunshi jihohi guda bakwai, ƙaramar hukumar Daura ce kaɗai aka ɗauka wanda za a yi wannan gwajin 100% kacokan. Muna fata tun daga masu ruwa da tsaki a wannan harkar, ga chairman, ga iyayen ƙasa, hakimai, abinda muke roƙo dai a ba da haɗin kai, a ci gaba da ba da haɗin kai har a yi aikin nan lafiya a gama lafiya.
Mai girma, my Honorable Federal Commissioner, Engineer Bala Banje, I beg to stand on the existing protocol so that I will be able to minimize the time I will spend. Sunana Muhammad Ibn Suleiman, the state coordinator for the trial census a nan Katsina. Alal hakika, tun ranar Sunday da ya wuce shine duk ma'aikatan da za su yi wannan aiki sun riga sun taru a nan Daura saboda training da za a yi. Kafin a fara aiki dole sai an yi training, sai an sanar da su yaya aiki din zai kasance. Za a yi rubutu ne a paper kamar da aka saba the census da ya wuce, 1991 ne, 2006 ne, ko kuma yaya abin zai kasance. To, yanzu wannan census da za a yi ya bambanta da duk censuses da an riga an yi da na 1991 da 2006. Saboda waɗannan censuses na 1991 da 2006 ɗin nan da aka yi, an yi shi ne ana rubutu a kan takarda. Duk wanda suka yi participating lokacin za su shaida da wannan maganan da ni yi. Za a rubuta sunan mutum, a rubuta kaza, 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 duk information, demographic information na kowa. Amma wannan da za a yi ba taba yin shi a Nigeria ba. The whole of African countries ma ba taba yi ba. Saboda electronic census ne za a yi. Ba na da wanda za a ta rubuta a kan paper ba, za a yi amfani da the modern technology da kowane country na takama da shi yanzu ne. So muna da computer, da mini tablets da yaran za su yi amfani da shi. So saboda haka duk wanda za su yi participating ya kamata su samu adequate knowledge na the modern technology da ake ciki yanzu. Shi yasa kuma commission was very, very careful with the selection na waɗanda za a yi inviting for the training.
Cikin yaranmu a nan za ku ji wasu za su ce sun yi applying, sunansu bai fito ba, eh? Ko kuma an yi applying, ina hanging kaza kaza. Gurin entry mai yiwuwa an yi kuskure. So amma duk waɗanda suka zama successful a gurin application din, applying for the recruitment, su ne sunansu ya fito da nan, kuma da su muke so mu yi. To su ne aka kira, suna nan ana training. Mun fara training tun shekarun jiya, which is the 27th of June. Kuma za a yi training nasu ne for 12 good days. Za a yi da su a cikin class for the first 2, 3 days. That is shekaran jiya din, yau da gobe. Daga jibi za su fita the real practicals. Su je su yi amfani da the mini computer da za su yi aiki da shi. Saboda dole a fahimtar da kowa cikinsu inda za su yi a operating na wannan computer, saboda kara kurakurai ya shiga aiki din.
Na je gaban shugabanni, na tabbatar da cewa eh, za mu iya yi. Kuma wa'annan mutane da aka ɗauka, na tabbatar maka 'yan Daura ne, kuma za ku gan su. Yanzu ranar Monday aka fara training. Kaga sai ranar Monday kenan suka zama ma ma'aikatan namu. Saboda haka ba ma anshe su balle ma mu zo mu gwada su. Wannan taron da ake na mu ainihin mu ƙara bayanin wane shiri ne aka yi na wannan ƙidaya. Tun farko al'umma su gane cewa ga shirin da ake, an daɗe ana wannan shiri. Kuma har ga Allah mutanen nan muna da su. An yi demarcation, ranka da ku aka yi, da kowa aka yi, da masarauta aka yi. Demarcation ɗin shi ne yake yana ta cewa EA, EA, EA. Ai gunduma kenan ta ƙidaya, enumeration area ita ce EA. Gunduman nan an san yawancin yawan gidajen da ke ciki. Kuma tun daga kwamfuta, daga na'ura, an san ana ganin ma gidajen, ba wai ba a ganin su ba. Abin da aka yi magana arewa, wannan shi zai taimaki arewa. Saboda mu akwai mutanen, ba sai mun yi ƙarya ba, daman can ba sai mun yi ƙarya, akwai mutanen. Can inda ake ɗiban daji ana zuwa a ce akwai mutane, shine yanzu ba zai yiwu ba. A wannan aikin na kwamfuta ba zai yiwu ba. Saboda sai an gani. Kuma kamar yadda ya yi bayani cewa su an ba su masu na'urar suna zuwa, akwai waɗanda ke zaune kuma gaban kwamfuta suna ganin shi ma yaron wani gida ya je, wani gida ya je, wani gida ya je, wani gida ya je. Saboda haka abin da ake yi da na zaluncin ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba, na rantse maka ba zai yiwu ba. Kuma ko da bayan an gama, idan aka zo aka ce wannan EA ɗin mutanen da aka sa ba su kai ba, za a yi zuwa a duba. Wancan ko ba a koma a duba. Yana nan cikin system, za a zo a duba. Kuma su wa'annan quality control ɗin nan, a lokacin da ake suna gani wannan kwamfuta da ake magana, ne na ce a kawo guda. Yawa. Ita ce wannan. Yawa, ita ce wannan. Duk inda zai shiga a nan cikin Daura, a nan gidan da muke, za a ga wanda ya tafi da ita da abin da yake da ita.
To ai shi ne nace zai ka nuna musu.
Ka ganta. Kuma da aikin da aka yi, da an gama gida guda za a aika da shi. Ba wani magana a je cikin dare a gyara, ko a je cikin dare a yi wani aiki, ba zai yiwu ba. Haka duniya ta tsara, United Nations, duniya gaba ɗaya haka aka tsara wannan aiki na ƙidaya, ba Najeriya ba ce kawai. Mu Najeriya Allah ya taimake mu, mun samu shugaba mai adalci, mai son a kamanta gaskiya, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk abin da ake buƙata da aikin nan wallahi ya ba da, so yake a yi a gama kafin ya gama mulkin shi. A yi a gama kafin a gama mulkin shi. Yanzu wannan Daura Local Government da ake, kamar yadda ya bayani, cikin jihohi bakwai na arewa maso yamma, aka zaɓi jihar Katsina, sannan kuma aka zaɓi Daura. Sanda aka zaɓi Daura, wallahi tallahi ni ma ban ma sani ba. Kawo ko ni ke wakiltar jihar Katsina. Aka zaɓi Daura, ita ce ta daidai da lissafin da ake so a yi a ga abin nan shin yayi ko bai yi ba. Abin da na fara yi na farko, da aka buɗe portal ɗin da ake application, shi kuma application ɗin nan in ba Daura ba kai ba zai shiga ba. Ai wanda suka yi sun sani. In ka tafi Katsina kai ba zai shiga ba sai Daura.
Nan da nan cikin kwana 2 an samu mutum 2,700 sun yi apply daga nan cikin garin Daura ɗin nan, 'yan Daura, 'yan Daura ne. Kuma duka duka.
Ina da ofis ɗina a nan ake.